Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Hassada ta yi yawa a Bauchi, cewar marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a wani faifan bidiyonsa da muka zaluko muku game da makarantarsa da ya gina da asibitin da ya gina. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimirin kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da makarantarsa ta boko bayan gina ta da fara karatu a cikinta. Har gamawarta za ku ji irin sharrukan da wasu mazauna garin suka dinga yi mata bayan da aka yaye ɗalibai na farko a makarantar. Inda wasu ke ta magana akan cewar wai an cinye masu result ɗinsu an ƙi basu, inda wannan kalmar ta fusata Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Inda ya fito ya yi murtani ga masu yaɗa wannan maganar, inda ya ce ya riƙe result ya yi mai da shi. Inda ya bayyana dalilinsa tun a wancan lokacin akan ƙin basu result ɗin. Inda ya ce duk wata makarantar duniya da kake jinta, kafin ta tsaya da ƙafarta sai da ta jingina da wata makarantar tukunna. Sai sun shekara kusan 3 zuwa 2 kafin a bawa ɗaliban farko result ɗinsu. Inda wannan batun na cewar an cinye wa ɗalibai result ɗinsu bai masa daɗi ba, inda ya bayyana lallai Bauchi gari ne na 'yan hassada. Haka fa da ya gina asibiti domin taimakon mutane, amma da suka fara gyaran asibitin suka tsaida komai na asibitin, sai aka koma ana cewa gwamnati ta rufe asibitin. Ga dai zazzafan jawabin malam da muka zaluko muku, ga bidiyon dai ku saurara.
Malam, kana umarni da a yi gaskiya. To amma gashi kai yanzu ka riƙe result ɗin ɗalibai da suka gama, ka hana su takardunsu. Ina gaskiyan yake a nan? To kun ga wannan ya kamata a yi bayani a kai, ko ba ne? Kai ɗan karkatu hakan nan. Dangane da NCE, na farko, waɗanda suka je makaranta ko suka yi karatu sun san akwai abin da ake ce masa affiliation. Menene affiliation? A jingina wata makaranta da wata babban makaranta. Kamar yanzu Ibadan ita ce university na farko a Najeriya, an dangana ta da Oxford University ta Ingila kafin ta bada cin gashin kanta lokacin 'yan mulkin mallaka. Daga bayan mulkin mallaka suka ba ta cin gashin kanta. To ka je ka tambaya a tarihin Ibadan, kafin a ba ta cin gashin kanta shekara nawa suka yi kafin su yaye ɗalibansu, tunda za su yaye da suna wani university ta Ingila ne. Sannan bayan haka Bayero University da ABU, bayan an yi su, kafin su fara ba da result sai da aka affiliate ɗinsu da University of Ibadan. Ka je ka tambaya a tarihi shekara nawa suka yi kafin su samu result. Ga COE nan Azare yanzu suna yin digiri, ina jin nan kila ba za a rasa wanda ya yi digiri a wurin ba. Da kuka gama digiri shekara nawa kuka kafin a baku result? Shekara kusan 3. Provost ɗinsu ai ya zo ya gaya mini shekara 2 zuwa kafin samu result. Domin makarantar da kuka dangana makarantar ku sai ta zo ta yi bincike. Na farko, result ɗin da ɗalibai suka gabatar lokacin shiga makaranta na O level ɗin secondary school, sai an shin janu ne, na gaskiya ne, na ƙarya ne, naka ne, arowa kai, sai sun bincika wannan. Sannan jarabawanka da kai, shin ka ci, kana da carry over ko baka da carry over, sai an tabbatar da wannan. Sannan JAMB, ka cika JAMB ko baka cika ba, sai an duk wanda sai sun tabbatar. Kaga wanda yake da ilimi ya san wannan, amma wanda jahili ne bai san wannan ba. To makaranta ta na yi affiliation ɗinta da COE Azare, su da su yaye mana, ba ni ba. Da muka je sun ce, suka ce to dole ya mu ɗaliban mu sai sun cika JAMB, domin in ba an cika JAMB ba NCC ba za su ba su ne certificate ba, domin JAMB ne ta JAMB da ka samu number in da ka je gaba ma da ka je wata university da ka yi digiri a kai. Sannan suka ce kuma kowa sai ya kawo original certificate ɗinsa da testimonial na O level ɗinsa, a tabbatar da wannan makarantar ya yi ta kuma ya cika requirement, ana neman 5 credit, yana da su ko bai da su. An fahimci wannan ko ba fahimta ba? Sannan kuma jarabawa na makaranta ya ci ko bai ci ba. Lokacin da suka gaya mana haka, muka zo muka yi announcement. Mun yi announcement a October, mun yi a September, muka kira ɗaliban na cewa Ku zo ku biya kuɗin JAMB don mu kai Azare. Sannan kuma ku zo da original ɗin takardun ku mu gani kafin delegate na Azare su zo su gani a yi muku screening. Wallahi yaran nan waɗansu miyagu marasa tsoron Allah masu su rusa makarantar mu sai suka zuga suka ce ka su zo su yi, wai dan me da karɓi result ɗinka? To kai jahili ka sani, a Madina makarantar da na yi, kuma duk wanda a Madina nan ka tambaye shi, akwai wanda suka yi Madina a nan Bauchi da yawa suna nan, ka je ka tambaye su. A can Madina ma in ka je da farko me ake fara yi? Result ɗinka gabaki ɗaya original sukan karɓa su ƙwace su ajiye a wurin su, sai ka gama makaranta tukuna, in ka ci jarrabawan su sai a baka da jarrabawanka da ka ci a can da certificate ɗinka na can, a kawo original ɗin a baka. Ka je ka tambaya duk wanda ya Madina. Sannan kuma in ka dawo nan cikin Najeriya, ba makarantar da ba ta verification don ta tabbatar da result ɗin da ka gabatar na application, shin naka ne ba naka ba ne, is this genuine ko ba genuine ba ne, shin ba arowa kai ba, shin ka ci ba. Lokacin da nake Bayero University, sai da aka zo na legal ta Misau, ba mu ma sani ba, aka zo aka binciki takardun mu, shin bayan sun tawo da photocopy namu, suka zo wajen nan copy, certified copy din, suka zo suka duba gani shin mun ci ba mu ci ba, daga ba duk ake gaya mana. Shin wannan screening abu ne da ke a ɓoye abin nan? Ba abu ne a ɓoye ba. Saboda a maganan da muke yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau exam officer na ke gaya mini, bayan mun ɗauki kuɗi miliyoyi mun kai Azare na JAMB, yau ɗin exam officer na ke gaya mini ce sai yau wasu suka kawo. Mun yi announcement na ɗaya sun ki zuwa su yi, mun yi announcement na biyu suka ki, yan wanda suka yi yan goshar ne, goshar ɗin suka kai sunan su, sai yanzu kuma dan rashin adalci suke kawowa. Sannan kuma dan kai azzalumi ne ka je ka ce wai mun kiyaye ku, mun ki ba ku certificate. Baka zo kai JAMB ba, baka zo aka maka screening ba, kawai mu yaye kuma ne masu yayewa. Kuma ka shiga makarantar kafin ka shiga san cewa muna ƙarƙashin Azare ne, mun yi affiliation ne, ka sani ko baka sani ba? Kai ka sani. Shi kansa provost na Azare da yanzu sai da ya ce wallahi sai suka shekara 2 zuwa 3 ɗaliban su sun yi affiliation da Maiduguri ne da suka fara digiri, ba a ba su result ba sai bayan shekara 2 zuwa shekara 3. Shine mu namu ma har magana da ake yanzu bai cika shekara 2 ba, amma saboda hasada da kushe suka dinga yaɗawa, ai malam ya riƙe result ɗin ɗalibai ya ki ba su. Ni in gina makaranta sama da miliyan 100 in riƙe result ɗin na yi wace uwar da shi? Waye min na yi wace uwar da shi? Gaya mini. Na ci ko na yi mai da shi? Mutane ba sa da adalci. Wallahi yanzu aka miliyoyin da muka kai a ajihuna na cire na biya ma waɗansu wadda na ga sun ci, na ce sai sun zo karɓar result mu cire kuɗin mu, saboda in ba su biya ba yanzu ba da a yaye su ba, sun gaya mana sai next year. Na ce to dan me dan kuɗi 6,000 ko 7,000 da ce mutum a zaune da shi zuwa shekara guda? Duk wannan alheri da muka ma aka je aka zuga su, wasu baya da muka je kotu da mu da su suka dinga meeting, za mu sanar a rediyo, za mu nace ku je ku ba rediyo ba, duk inda za ku je ku je, mu ma muna da bakin magana, mu ba haila muke yi ba. Amma a tsari na hankali, in muka riƙe result ɗin ɗalibai, ka gaya min me da mi benefitin don Allah ga hankali. A wai mu ne da shi amfane mu ne. Akwai wasu da yawa sun kawo, to verification ɗin nan da ake sai zo same mu ce to malam mun kawo result ɗin mu original, za mu yi verification, ce to rubuta undertaking cewa mun baka result ɗinka, in ka je ka yi verification a wajen gwamnati za ka dawo mana da shi. Kuma haka suka yi, suka je suka yi verification suka dawo. Yanzu kawai jira muke yi, bayan mun kai musu wannan kuɗin za su zo su tantance result ɗin kowa da certificate ɗin kowa, a bashi result ɗinsa. Result ma yana ƙasa. Su suka yi delaying ma kansu, amma suna zargi na. Sai za na ce duk wanda ya ce ni na riƙe result ɗin nan, to zo mu yi mubahala da ni da shi, ya zo mu yi tsinewa da ni shi. In riƙe result akan me? Ya amfani ne akan me? In gina makaranta saboda miliyan 100 ka gani in zo riƙe result, kuma ni da kaina na yi gini in zo ina rusawa ko? Kai hankalinka dai baka wannan? Wato Bauchi gari ne na hasada, duk wani abun da ya taso sai an masa hasada. Wannan shine kawai gaskiya ne. Sai yasa muna da masu kuɗi, wallahi sun je sun yi investment ɗin kuɗin su ko a Kaduna ko a Abuja ko a Kano, sun guji nan saboda tsaban hasada. Duk abin da kai sai an yi ƙoƙarin kashe shi. Ba ga da'awa ba, ba kashe ta ba. Ai ga da'awa tana ta ɗalibai sama da 2,000. Su waɗannan hasada mutanen Bauchi su ne. Da haka yanzu ma akwai wanda suka tsaya tsayin daka sai sun ga sun kashe makarantar nan. Wallahi ba za ku iya ba, ƙarya kuke. Domin Allah yana duba zuciya ne, Allah yana duba zuciya. Lokacin da dawo daga Madina, kowa ya sani wajen karantarwa na yi ta kwadatar da masu kuɗi, ku gina makaranta, ɗalibanmu suna buƙata, ku yi asibiti, ɗalibanmu suna buƙata, duk suka ƙi. Na ce to ni ko insha Allah in dai Allah ya azurta ni sai na yi. Yanzu na gina asibiti, na gina wannan makarantar. Kai bayan haka ma akwai kamfani ma da na buɗe kwanan nan na mai printing press, ko wani littafi za a iya bugawa a wurin. Duk wannan muna idan taimakon al'umma ne, amma akwai wasu 'yan iska marasa mutunci.
Mutunci suna na wai sai sun ga sun rusa ginin da muka yi. Wallahi ƙarya kuke. Hatta yanzu asibitin mu ba, ni da kaina ai da yawan ku sun ji na sanar a rediyo ne muka bada kuɗi, ce kwastomomin mu don Allah su haƙuri, muna renovation ne, ina ta yin tile a ciki, za mu zo mu buɗe. Wallahi yanzu yaɗawa suke wai gwamnati ta rufe asibitin, ta ƙwace certificate ɗin. Gwamnatin a gidan uwa ka ta ƙwace certificate ɗin? Mutane da shari suke yi. So gaskiyar mu da Allah ku dan saurara ku ji. Gaskiyar magana da Allah ku dan saurara ku ji. Astaghfirullah. Gaskiyar magana, duk ɗalibin da ya yi screening, ya ci jarrabawansa, ya kuma biya kuɗin JAMB, Azare da su zo COE da su bashi certificate ɗinsa, za su bashi menene result ɗinsa. Certificate kuma NCC can su suke bayarwa Abuja, NCC su suke bayarwa a can. Matukan ka samu 5 credit ɗin nan, ka cika requirement ɗinsu, sai a baka, ba matsala. Amma su sai ma result Azare suke bayarwa. To testimonial da ke mu muke bayarwa, tun da suka gama muka fara bayarwa, tun da suka gama, kuma har yanzu wasu suka karɓa ba, aka zuga suka karɓa. Sai suka yi lissafi wai an ɗalibai sun kai 300, in an biya 300 ko a 3,000 kuɗin certificate, kuɗin testimonial, za mu sa kuɗi miliyan 4 da wani abu, a miliyan 10 ma. To kai sarkin jahilan duniya, 3,000 uku sau 300 shine miliyan 9? Miliyan 9 ne? Allah. Dubu nawa ne? Miliyan nawa ne? Bai wuce miliyan 3 ba kuɗin. Kama kaga abin da suke suka bar. Kai, a ɗauka ma miliyan 9 da ka faɗa haka ne, kuma miliyan nawa aka gina makarantar? Malaman da suke lecture suke koyawa, nawa ake biyan su? Wai nawa ake biyan su? Kujerun da suke cikin ajin nawa aka so su? Wai ka gaya mana kujerun da kuke zama a kai da tebur da suke zama, nawa aka biya su? Duk abin da ake amfani da shi nawa shi kuma aka saya? Kai sarkin imamu na 'yan masu hasada, kana tunanin abin da ake samu, baka tunanin abin da ake kashewa ba kuma. Allah ya sauka. Sai da kan nan maganar makaranta karere.
To wannan kenan, kun dai ji jawabin marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da gina makarantarsa ta boko tun a farko, da irin wahalhalun da ya mata, da kuma furucin da mutanen garin suka dinga yi mata, inda ya bayyana cewa lallai Bauchi gari ne da 'yan hassada. Mun zaluko muku wannan bidiyon ne saboda tunatarwa, amma me za ku ce akan wannan bidiyon? Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan muna addu'ar Allah ya ji ƙan malam, irin abubuwan alkhairin da ya bari, Allah ya kai haske kabarinsa. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.